Ƙalubale da maza suke fuskanta ya kasu kashi uku zuwa huɗu. Na farko, idan aka ce namiji mai kuɗi ne, ko mai mulki, ko mai sarauta, ko malami ne, suna da wahalan gaske su samu so na gaskiya na haƙiƙa. Ba don komai ba, saboda wannan ɗaukaka da Allah ya yi musu.
To malamin soyayya, anya ba duka za ka haɗa mana ba kuwa?
Me kenan?
Malamin soyayya, baban soyayya. Na ji ne yadda kake targada gaza, kana ta tambihi da fashin baƙi. To mu je, ina sauraron ka. Baban soyayya, malamin soyayya.
Mutane huɗun nan da na lissafa sun kasance waɗanda mutane da yawa suna son su ba don komai ba sai don wata ɗaukaka tasu ko shahara. Daga lokacin da ka shahara ko ka samu ɗaukaka, za ka ga mutane a gurinsu ka zama abin so. Sai dai kashi 100, kashi 90 cikin 100 sun kasance suna son ka don wani abu ne na daban. Wasu suna son ka ne ba don komai ba sai don kana burge su, kana ba su sha'awa. Wasu za ana musu kallon masu kuɗi ne, wasu kuma jikinsu ake so, wasu kuma kawai a'a kana ba su sha'awa ne, musamman masu fita a fim ko 'yan jarida. Wannan shine kaɗan daga cikin irin ƙalubalen da masu ɗaukaka suke fuskanta. Samun so na gaskiya na haƙiƙa yana da matuƙar wahala.
To gaskiya sai yanzu na fahimce ka. To masu kallon mu da sauraron mu, zan so ku ji waƙar Shamsun Alale mai taken ɗaukaka.
Wato gaskiya kamun mu da sai na sha ruwa. Kin bar ni ina ta zuba kamar kanya mara daɗi.
Kawai kai dai malam ka ji daɗin zance ne.
Zan wuce, ka bani kuɗin.
Kai. Allah ya huci zuciya ki rabin raina. Ina jin wannan waƙoƙin nan ne sai in ji hankali na ina tashi.
Rabin ranka, waye rabin ran naka?
To Rabi, banda abin ki Rabi, wace ce rabin raina banda ke? Ni yanzu duk duniya waye nake da shi da ya wuce ke, Rabi? Ke ni barin gaya miki, ni fa duk duniya ba abin da ba zan iya yi akan ki ba. Saboda ni a rayuwata ko ni kin fiye min duk wata ƴa mace da kike tunani a duniyan nan.
To har mahaifiyarka?
Barin gaya miki, kawai soyayya ce, saboda kin ga ina bin ki sau da ƙafa. Kawai shine zaki buɗe bakin ki ki zago yangu yanguna ko ki zago uwata me ta miki to. Wannan abin abu ɗaya zuwa biyu take yi, in ta fito kawai kashewa take yi. To rufin asiri idan ana neman zaman lafiya to kar a bari kawai ta fito, kin gane ko? Saboda haka duk lokacin da na ƙare zare wannan abin a gabanki, ki gane cewa lallai ilalla maƙogwaron ki ba zai ƙara haɗiyar ruwa ba. Dalla ngudalla. Ga ta nan sai ki ɗauka. Ta fa wuce fa. Ai ka ji irin ta ai. Kawai shi kenan ko da yaushe mu ba mu iya kwantar da mata mu musu kalaman da za su daina su tsaya su fahimce mu ba. Ni ma wani irin kai gare ni.
Wai ya na ga dukkin bikin damu ne?
Shirin ne nasu na yau ya mun daɗi sosai, kamar an so samu inda yake mun ƙaiƙayi.
Ai ba ke kaɗai ba, ni ma shirin na yau ƙalubale ne a gare ni, nan kuma mafita ne gare ni.
Kamar ya?
Sai yanzu ne na gane dalilin da ya sa Salman ya ƙi aminta da soyayyata.
Ba ni labari.
Salman yana ganin ina son sa ne domin ɗaukakansa ko kuma sha'awansa nake. Yanzu ya zan yi in canza tunaninsa don ya gane don Allah nake son shi?
Dole ki cire masa kwankwanto da shakku a zuciyarsa idan har kina so ya aminta da ke, amma kuma sai dai abin yana da matuƙar wahala.
Ki faɗi hanyar da zan bi ko mun wahalansa.
Kamata ya yi a ce kin mallaki Salman tun kafin duniya ta san shi. Amma tun da hakan bai samu ba, sai ki ƙoƙarin mallaka masa abin da ɗaukaka ko kuɗi ba za su saye shi ba.
Kamar me kenan?
Ai waɗannan mutanen ma sai ai ta kiransu ba sa son ɗaukan waya. Halo? Sunana Jamila. Duk da irin bayanan da baban soyayya yayi, ba zai sauya min ra'ayina ba, domin ni mai ƙaunarsa ce. Sannan kuma a shirye nake da na yi komai a kansa domin na mallake sa. Sannan kuma ina mai masa albishir da na basa kaina sadaka, ba na buƙatar komai nasa.
Kai? Wace ce wannan take neman ta kafan ungulu? Wallahi, ko ta halin kaka ko da makirci sai na mallaki Salman.
Me kike nufi? Kina nufin ke ma son sa kike?
No, ke raina ne ya ɓaci. Kin san ina kishin duk abin da ƙawata take so.
Lafiya ji kuke ta hayaniya kamar kuna faɗa?
Wallahi ba faɗa muke yi ba, kawai wani labari ne mana daɗi. Shi yasa kika ji muna ta dariya.
To shikenan, na ji hayaniya ne na zata ko faɗa kuke. To shikenan.
Dama dama kifi a ido yake, amma wallahi da cikin biyu dole a yi ɗaya.
Me kenan?
Komai ma zai iya faruwa, ko a rasa ki ko a rasa mu duka. Don akan Salman ba abin da ba zan iya yi ba.
Ya kamata ki rage kishi a kansa. Ki bari ki mallake sa tukunna.
Sadiq. Sadiq. Ai da ka samu ka ci wannan abun ko zai tare ma wani wurin.
Ba na jin yunwa. Cikina cike yake da fargaba da tashin hankali.
Gaskiya kai matsoraci ne wallahi. Haba.
Gaskiya baka san bala'i da masifar da ke tunkaro mu ba ne.
Bala'i da masifa kuma?
Kaga. Ni dai ban yarda da area nan ba, dan girman Allah tashin baburan nan. To ba area nan.
Kai dan uwarka ina tsaye kana kusa da ni?
Kai, ya kai mun keke ta.
Ya ko wallahi oga ko wallahi sai an kira Isha ko wallahi wallahi a kira shi, wallahi a kira shi.
Kun ji abin da wanda yake faɗa ko? A kira Ishak. Ishak na ba keke na ko kai na ba keke na?
Oga ni ka ba mu keken ka oga.
To shikenan. Kai, Marke, Abin da nake so tare da kai.
Oga.
Bigi, a ɗauki wannan. A je a yi ta bugunsa har sai ya yi laushi. In ya suma a sa masa ruwa a dawo da shi. Ku ɗaukai. Ku ɗaga mishi. Tawo da shi. Ubanka ka je abu. Ku ci uwar shi.
Mara mutunci, wato kwana kai kana bacci. To yanda ka hana mu bacci, kai ma baka isa kai bacci ba. Matsa mun ba ni ƙofa in shiga.
Kin ga, dakata, ina za ki shiga? Dan Allah ki rufa mun asiri.
Me ka ajiye a ciki da baka so in gani?
Ba abin da na ajiye. Kawai ɗakin mata ne ba sa shiga.
Ɗakin naka masallaci ne da zaka ce mata ba sa shiga?
Saboda bana buƙatar sa ido.
To ai ni ban ga kowa ba, waye kake jin tsoro?
Akwai wanda nake jin tsoro.
Waye shi?
Allah, wanda ke ma ya kamata ki ji tsoron shi, ki wuce ki tafi ki rabu da ni.
Ba inda zan je. Za ka matsa ka bani ƙofa in wuce ko kuma sai na maka ihu in ce ka cire baka biya ni ba. Shigo ka zauna, ina so mai magana da kai.
A'a.
Za ka zo ka zauna ko kuma ni in taso?
Ina sauraron ki. Duk maganan da za ki yi ki a nan.
Tun da ba za ka ƙaraso ba, ni bari in taso in same ka.
Kin ga, ki tsaya inda kike. Nan ma da nake wallahi a tsorace nake.
Saboda ka ga mutuwa?
A'a, sai dai halaka nake gani a gabana. Wai dan Allah me yasa ba kiya tsoron Allah ne?
Shi tsoron Allah a zuciya yake, ba wai a baki ba.
Mutumi bai sa mutumi ofi. Bai sai wa deri ne ba, ya sun mun sauran ka fara wanke wannan gida. Hey, gwari kenan ya samu hasbo. Sai ga mutumi gwari bai sa ne. Ukpalu, ka je ka yi wanke wanke, shege.
Jaye mu wa.
Wanke wanke.
Ka ciyaye mu wa.
Me sa ka yi?
Kai ta matarka ta gudu ta bar ka.
Bai ta gudu ba, in Allah ki wanda saka ganta.
Ai wannan da ka kai ka danne soyayya ne. Ha. A wulale ka wuce lana ba, ba ka kai wani inyamuri tana yi ma mata shi daka amala ba.
Hey!
An ba
Ina zuwa, ina zuwa. Yanzu a sai kai ne matanka ta aure ka saka yi wanke kwano ne. Ina ga in Allah ki wanda saka fara wanke gida.
Allah kai wawiya ce.
Bai sa.
Ni wace gida kai wawiya ce.
Hey! Ẹ má pa mí lẹ́rìn, dìdìrì lásán.
Ada.
Bai taba gani wani gwari mummuna.
Soyayya ne. Soyayya ya sa muna ma matanmu ladabi da biyayya. Ko ba haka ba, matarka da ta gudu ta barka. Ko masu kashi a roba.
Eh, mun kashi a ku mene sana'anku?
Zanen ka kato kato. Ga ka mummuna, she ciya wawiya.
Mummuna.
Eh mana, ma shi sa matarka ta
Me sana'anku a duniya?
To, mu ne mun yi ladabi da biyayya ga
matanmu. Sai da fili. Je ka yi wanke wanke, bai sa. Sai nuna maka matana, sai nuna maka action. Bai taba gan gwari.
Ka kai ta cirji ne a buga. An cirji ne a buga zai ci duru banka wa.
Barkonon muku kwakwalwanka ne sai lalace. Ah, gashi nan, mun ji daɗi. Ah, yayi Yarbawa. Gwari ya zama mai wanke wanke. Ka je ka yi wanke wanke. Nonsense.
Dan Allah, kada ki taɓa ni, tunda ni ba muharramin ki ba ne.
Wai kai wane irin baƙauye ne, ko dai ƙyamata kake yi?
Ba ƙyamanki nake ba. Haramun ita ce abin ƙyama, abin gudu kuma. Ki ji tsoron Allah, ki guji alfasha, kamar yadda Allah ya tsanta daga ita.
Na ji wa'azinka, kuma na gode. Amma ina so ka sani, wa'azinka sam bai shiga zuciyata ba. Amma ina so ka gane, wallahi abin da nake so sai na samu. Dan ba abin da zai hana in samu abin da nake so.